Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ina jin kamin mu ci gaba da karatuttukanmu kamar da muka sani, yau ranar Alhamis. Jam'iyya, Allah ya kara mata girma, Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah ya kara mata ci gaba. Ina ji idan kowa ya ga wannan hotunan da aka turo, yana gwada cewa jam'iyya har wa yau tana nan tana aikace-aikace wannan da ta sa ma gaba domin taimakon al'umma. An nuna mana rijiya, alhamdulillah, gashi kuma mun ga yau an kuma yi layi, bayan Allah suna ɗiban ruwa. To ina jin muna roƙon Ubangijinmu Allah ya kara ma wannan jam'iyya daraja da ɗaukaka, masu taimaka ma jam'iyya kuma Allah ya taimake su, masu fidda kuɗaɗensu suna taimakawa, muna roƙon Ubangijinmu Allah ya taimaka musu, domin abin da kai duka naka ne, kamar da Allah ya faɗi mana a cikin Alkur'ani: wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk wani abin da kuka gabatar ma kanku, alkhairin da za ku ku da kanku kuka yi shi, to za ku iske shi wurin Allah. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana a cikin hadisi wai idza mata al'abd inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatu jariya, aw ilmun yantafa'u bih, aw walad salih yad'u lah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, idan bawa ya mutu, dukkan aikin shi duka to ya ƙase, aikin shi duka ya ƙare, ya tsaya, sai dai ɗayan abu uku, sai dai abu ukun da ya yi. Idan ya yi abu uku, to lokacin ko da ya mutu aikin shi zai tabe shi. In mutum ya mutu, sallan shi ya kare, bai da ladan sallah, bai da ladan azumi, bai da ladan sadaka, bai da ladan zakka, bai da ladan haji, bai da ladan duk wani abin da za a yi zumunci da sauransu. Amma abu uku idan mutum ya yi shi cikin rayuwar shi kafin ya mutu, to kamar yana raye ne. Farko ya ce su abin nan sadakatu jariya. Ya ce sadakatu jariya wai sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana shine maluma suka ce kamar mutum ya gina rijiya. Rijiyan da zaka gina ko fomfin da zaka sa, zaka ja mutane na amfani da shi da'iman wa abadan, ko ka mutu to ladan shi na biyo ka ne kaman kai kai. Shi yasa hani allakum waɗanda kuka saka arzikinku aka gina irin wannan alkhairi. Za a yi ta shan wannan ruwa har ila zuwa ranar tashin alkiyama, sai ran da kasa ta rushe, rijiya ta rushe, aka wayi gari tukun babu shi tukun na ladan ka zai mai zai katse. Saboda shi yan uwaye, na yi magana kan wannan kawai ne, mahallin shahidinmu shine sadakatin jariya. Ko mutum ya gina itace, ya shuka itace, ana cin wannan ɗiyan itacen, ana amfani da shi, haka kuma noni alkhairin nan zai ta kai mai. Ko kuma ilimi ne ya koyar, ana amfani da ilimin nan, yana ya karantar, ya koyar, ko ya mutu duk lokacin da za a yi wannan karatu ko za a yi amfani da wannan karatun da ya nuna, haka kuma lada zai bi shi. Ko kuma waladu salih, ko kuma a da na gari, da na ƙwarai, Ya bar shi da wanda zai yi sallah ya cire hannu ya roki Ubangiji, Allah ka yafe ma ummana, Allah ka yafe ma babana, Allah ka musu rahma, Allah kulli yau zai yi sallah yana musu addu'a. To haka kuma ne ladan zai ta kai gare su. Ba a ce shi ne da na gari ne wanda umman shi ta mutu ranar 7 ya tara jama'a, aka yanka shanaye, aka yanka raguna, aka raba shinkafi, aka raba butoci, aka yi waye, aka sha minerals, aka yi ciye-ciye, aka yi faɗi banza faɗi wofi, aka tashi. Ba wannan aka ce ba. Ko ya tara mutane ya addu'an 7, ko ya tara mutane ya addu'an 40, har wasu ma da samun dama ma suna addu'an shekara 40, wai don an samu kuɗi ba san me za a yi da shi ba. Ku doki ku yi ku taimaka ma addinin musulunci, doki ka gina ma ummanka masallaci, doki ka gina ma ummanka rijiya, doki ka gina ma ummanka ko wasu marayu ma ka duba su ka da niyya ka ce ladan ma ya kai gare su. Ka gina makaranta da wannan niyya. Larabawa gashi suna yi, a yi a sa allo sunan wani, sunan kakan mai shi, sunan baban mai shi, sunan yayi ne. Me yasa mu muke samun kuɗin mu ba mu sa shi inda ya kamata? Inda ba daidai ba ne wurin muke saka kuɗaɗen mu, inda bai yi mana amfani wurin ake saka kuɗi, a yi bukin banza da shi, a yi sayayyan banza da shi, a yi rabon banza da shi. Wuraren nan ne muke da auki saka kuɗaɗe wasu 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 mu. To wanga ba shi ne ba. Amma wanda za ka taimaka ma kanka, kai ma kanka sadakatul jariya, ko kai ma ummanka sadakatul jariya, kai ma babanka sadakatul jariya, ka gina rijiya ko ka taimaka. Gashi Nana nema marayu da sauransu, ana gina gidaje. In ka sai siminti 10, kaman gashi nan kuɗin siminti 10, a sa shi da niyan babana ko da niyan kakana ko da niyan mana, ladan zai ta kai gare su har ranar da wannan gida zai rushe. Wanga shine ake son mu da shi, yan uwaye, mu taimaka ma addinin musulunci. Allah ya tattaro mu kamar da nake faɗi kullum kan wannan jam'iyya ne domin mu fidda kuɗaɗenmu, mu kuma mu yi karatu, mu kuma fidda arzikinmu, kuma mu kuma sayi aljanna da shi kamar yadda aka ce mana mu yi. Allah sa mu gane, Allah ya taimake mu. In tansurullaha yansurukum. Allah ce idan kuka taimake ni na taimake ku. In kun taimaki Allah, Allah ya taimake ku. Ba wanda ya taba ba Allah ya kwana yunwa, ba wanda ya taba sadaka ya kwana yunwa, bal ma sai dai alkhairi zai ta fitowa. In ka yi shi tsakaninka da Allah ka bayar, kana karewa Allah na mayar maka ne. Kuma aljanna muke so, dukkan wa'annan abubuwan ba kuma muke so ba sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah mu roki ka, ka ba mu zuciya, ka ba mu zukatan fidda arziki saboda kai. Allah, hadisu Kudus ya kira mu ya ce ya Ibnu Adam, wai Allah ya ce ya Ibnu Adam, almalu mali wa jannatu jannati wa antum abidi, ishtari jannati bi mali. Yace ya kai Ibnu Adam, almalu mali, ai wannan kuɗi kuɗi na ne. Kudin da kake riƙe da shi, kuɗin da ke maranka, kuɗin da ke banki, kuɗin da Allah ce kuɗi na ne. Wa jannatu jannati, aljanna kuma aljanna ne. Wa antum abidi, ku kuma bayina ne. Ishtari jannati bi mali, ku sai aljanna na da kuɗi na. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya ba mu ikon fitarwa, domin sai ka kashe zuciyanka, sai ka nemi taimakon Allah. Domin saboda me? Shaitani ya idukum al-faqr, lokacin da zaka bashi shaitani yana miki alkawalin kika cire ya kare, ai ke ma baki koshi ba, ke ma baki da shi, ai ke ma kaza kaza, yana muku alkawalin talauci. Amma wallahu ya'idukum maghfira, Allah kuma yana muna alkawalin yafiya. Allah na ce kuka bani na yafe muku. Shi sa Allah ya yafe mana, ya ba mu zukatan cirewa. Allah ya kara ɗaukaka jam'iyya, Ubangijinmu Allah ya kara sama jam'iyya albarka. Na ce kullum jam'iyya mu ne ke ita mu su duka muka ga muka zama jam'iyya. Allah ya ma kowanku albarka. Masu samu su sa, waɗanda wasu zukatansu suna da suna so su sa ba su da shi, Allah ya ba su su sa. Wasu suna so su sa ba su da yadda za su yi, Allah zai ba su lada ma kamar su sa, domin damuwan da za su ke ji a cikin zukatansu. Allah kuma ya ba masu iko kuma su ya ba su iko su yi su sa, ya raba mu da rowa. Kada Allah sa mu yi makanmu ruwa. Allah ce wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ya kashe makan shi ruwa ya bayar, to wa'annan masu wa'annan aiki su ne wa'anda suke masu Rabo. Allah ya samu cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu shiga karatu.